Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta tabbatar da kama wasu matasa guda biyu waɗanda ake zargi da kashe matan nan mai suna Rukayya Mustapha a unguwar Ɗanbare a watan da ya gabata. Abdulsamad Muhammad Babangida, ɗan shekara 18, wanda ɗa ne ga yayar marigayiyar, da abokinsa Mu'azzam Lawal, mazauna unguwar Ɗorayi, sun amsa laifin kashe wannan baiwar Allah kamar yadda suka shaida wa 'yan sanda yayin da aka yi holinsu a shalkwatar 'yan sanda da ke Bompai. Abdulsamad, wanda shine ya kwaɗawa marigayiyar taɓaryar da ta yi ajalinta, ya ce ya yi hakan ne kawai don ya samu damar satar wayoyi guda uku da ya gani a ajiye a falon gidan.
Me sunanka?
Abdulsamad Suleiman Babangida.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Ɗorayi Ciranci Yamma.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin laifin me kai.
Gidan Anti Rukayya na je. Da na je sai na tadda tana, sai na shiga gidan. Da na shiga sai ta je ta kwanta, ya aka kawo mata salak. Da aka kawo mata salak ɗin sai ta je ta kwanta. Sun fara bacci sai na ga wayoyin na wayoyi guda uku. Sai na tsaya sai na yi tunani, sai na je na ɗauko taɓarya. Sai na buga Anti Rukayya sau biyu, 'ya'yan kuma sau ɗai-ɗai. Sai na ɗauki wayoyin na yi sauri na fita. Ina fita ya muka haɗu ga Ma'azzam nan, sai ya ce min menene? Sai na ce babu komai, wayoyi ne kawai na ɗauko. Sai muka tafi, sai na bashi guda ɗaya. Sai muka tafi gida. Da muka je gida da daddare sai na je na sayar da wayoyin.
Nawa ka sayar da su?
Ɗaya 11,000, ɗaya 5,000.
Me kai da kuɗin?
Kuɗin na yi kuɗin mota zuwa garinmu, sai na sai agogo guda biyu. Sai na ba da 5,000 za a sai min kaji. Sai kuma 5,000 zan sayi rake.
To ya kuke da ita antin naka?
Anti Rukayya ƙanwar babanmu ce.
To kai me kai mata kace?
Taɓarya na buga mata.
A ina da ina?
A ka.
Da kuma ina?
Shi ne.
Da ka buga mata ya ta yi lokacin?
Juyawa kawai ta ringa yi. Juyawa ta ringa yi.
Ta yi kuka ko ihu ko wani abu?
Kawai nishi ta ringa yi.
Na?
Nishi ta ringa yi.
‘'Ya'yan nata guda nawa ne?
Guda biyu.
Da waye da waye? Mata ne ko maza ne?
Namiji ne da mace.
‘'Yan shekara nawa nawa ne kamar?
Ɗayan zai shekara 2, ɗaya kuma 1.
Su a ina ka buga musu?
Su ma a ka.
Kai ajin ka nawa a makaranta?
SS1.
To ya ka ji a ranka da ka aikata wannan abu?
Wani iri na ji. Ban ji daɗi ba.
Wani hali ka shiga?
Damuwa.
Wace irin damuwa?
In ta tunani. Wai ta mutu, ta aka yi ta mutu.
Dama ka ji labari ta mutu ne?
Eh, na ji labari.
A ina ka ji?
Da asuba ƙanin babanmu yake zuwa yana gaya babanmu.
Bayan ka gama aika-aikan ina ka tafi?
Gida na tafi. Gida.
Daga nan fa?
Sai na tafi Ɓaɓura.
A'a, me ka ci a gidanku kafin ka tafi Babura ɗin?
Zan tafi Ɓaɓura ni dai a can in ba zan ci gaba da karatu tunda na yi jiniyo kandi. Sai ta ce to bari in babanmu ya dawo dama su kakanmu suna nan sai su tafi da ni in ya yarda. Sai daga nan na haɗa kayana sai na tafi can.
Akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Eh. Eh, da na sani ban ma je.
To kamar irin ɗauke wayan nan ko ɗauke-ɗauke ka yi kamar sau nawa a baya?
A baya bai fi sau uku ba.
Kamar waya da wa da wa ka taɓa ɗauka?
Akwai wayar da na ɗauka a makaranta da gidan kakanmu.
Sai kuma ina?
Shikenan sai wannan kuma.
To amfani da makami fa, da wace irin makami kai amfani lokacin ka ce?
A lokacin taɓarya ce.
A ina ka ga taɓaryar?
A kicin.
Kana shaye-shaye?
A'a.
Kana da budurwa?
Eh.
Ya sunanta?
Fati.
A ina take?
A unguwarmu.
To Allah ya kiyaye.
Mu'azzam Lawal aboki ne ga Abdulsamad, kuma shi ne ya raka shi har gidan da ya aikata wannan aika-aika.
Me sunanka?
Mu'azzam Lawan.
Shekarunka nawa?
17.
Ina kake da zama?
Ɗorayi.
To ya kuke da wancan?
Abokina ne.
Ya sunansa?
Abdulsamad.
To ba mu labari me ya faru?
Farko da muka je rijiyar zaki, mun tafi rijiyar zaki ne tare da shi, sai ya ce zai je gidan ƙanwar babarsa. Da muka je daidai gidan ƙanwar babarsa, sai ya ce Mu'azzam tsaya a nan, ni bari in shiga in fito. Sai na zauna ina jiran sa, to sai ya daɗe bai fito ba, sai na tafi gidan ƙanwar babanmu, ni ma sai na je na dawo. Da na je na dawo sai na zauna akan yashi ina jiran sa, sai gashi nan ya fito, jikinsa yana rawa, hannunsa ma yana rawa. Sai nake cewa Abdulsamad menene ya faru? Sai ya ce babu komai Mu'azzam, mu tafi gida. Da muka tafi hanyar gida sai ya bani waya guda ɗaya. Da ya ban waya guda ɗaya, sai washe gari da ta yi sai yake gaya min Mu'azzam wannan ƙanwar babar ta ta rasu. Shine nake cewa to Allah ya ji kanta. Shine sai yake gaya min amma kan na gaya kuwa shine ya kashe ta. Ni ma sai na yi tunani, to lokacin da ya fito daga gidan jikinsa yana rawa, hannunsa yana rawa, sai na yi tunanin haka shine ya yi.
Da ya shiga me ya ɗauko?
Wayoyi ya ɗauko guda uku.
Ya yi da su?
Ya bani ɗaya sai ya tafi da guda biyu.
Ya kai da taka?
Sai da ita ne.
Nawa?
2,000.
Me kai da kuɗin?
Kashewa ne.
Me ka siya?
Na dai sai abubuwa.
To me yasa da ya gaya maka cewa shi ya kashe ta baka je ka faɗa ba?
Saboda na san halin babansa ne, shi yasa ban je na gaya babansa ba.
Me halin baban?
Babansa idan aka gaya mai abu kawai ɗaukan mutum yake tafi da shi direct wurin 'yan sanda ba tare da iyayen yaran sun sani ba.
Ba ka so ka je wurin 'yan sanda ne? Ya ka ji lokacin da ya ce cewa shi ya kashe matar?
Gaskiya na ji jikina babu daɗi.
Kamar a baya irin wannan tunda kuna tare da shi, kamar ya kaga sace-sacen wayan yayi kamar sau nawa ne?
Gaskiya baya zuwa satar waya tare da ni. Shi kaɗai yake yin abinsa. Mu dai kawai mun haɗu a layi ne za mu ɗan yawon mu mu je mu dawo.
Ya ka ji da ya ce ba shi ya kisa?
Gaskiya na ji babu daɗi. Na ji babu daɗi, nake ce mai Abdulsamad haka kai. Shi ne ce kawai in shiru da maganar.
To da kai da shi waye babba ne?
Shi ne babba.
To na ganka ƙato kamar ka fi shi girma.
Ni ina da girman jiki, shi kuma ƙaramin jiki ne da shi.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da cafke matasan a ƙarin bayanin da yawa Premier Radio.
Tare da taimakon sauran jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha muka kama waɗannan matasa guda biyu. Mun ɗau tsawon lokaci muna ta bibiya har Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya kai mu ga wannan nasara, wanda ga su a bayanan da suka bamu sun tabbatar mana da cewa ɗaya a cikin su shine ya amfani da makami, wato taɓarya, ya bubbuge ta wanda ya sanadin rasuwarta, wanda kuma mun samu kayayyakin da suka ɗiba wasu daga ciki a hannunsu da aka ɗiba a wannan gidan. To yanzu haka dai zan ce kusan binciken ma ya kammala, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma a ci gaba da sa ido, a ci gaba da kula, ana kiyayewa da irin mutanen da ake mu'amala da su.
Shi ma mijin marigayiyar Malam Jamilu Abdulkadir ya shaida wa Premier Radio yadda ya samu wannan labari da suka daɗe suna fata.
To alhamdulillah, Premier Radio, waɗanda ake zargi dai da kisan kan nan an yi nasarar kama su kuma sun amsa laifinsu. To hukumar 'yan sanda ce ta kira ni ta bani wannan bayanin cewa wanda suke zargi sun je sun aikata wannan, an kama su da wayoyin, sannan kuma daga baya bayan bincike ya yi bincike ya tabbatar da cewa eh, shi ya shiga gidan kuma shi ya aikata wannan laifi.
To kamar su nawa ne waɗanda aka kama?
Mutum biyu ne, da shi da abokinsa, amma ya tabbatar da cewa abokin nasa yana waje, ya ce jira ya shiga ya fito. To bayan ya shiga kuma ta rufe ƙofa, daga baya ma yana zaune a falo yana kallo, sai ta ce bara ta ɗan kwanta ta huta. To bayan ta kwanta ta huta kuma sai ya ga wayoyi guda, to ganin wayoyin da ya guda uku shine ya cire su daga ya sa aljihunsa, to kuma sai yake tunanin za ta gane bayan ta tashi, don haka sai ya ɗauko taɓarya a kicin ya buga mata a har su, wannan ne ya sanadiyar rasuwarta.
To kamar kana da dangantaka da shi wanda ya yi wannan aiki ne?
A'a, ba ni da dangantaka da shi, yana dai zuwa gidan.
To kamar ɗan unguwan ne?
A'a, ba ɗan unguwar ba ne, daga wata unguwar yake zuwa dai haka, amma dai da sanayya.
To yanzu a wani hali ake ciki?
Ita marigayiyar dai ta san shi da sanayya tsakaninsu.